Rashin uwa, rashin uwa bai da daɗi rayuwa, rayuwa ciki.
Ta kan wannan abin sai a rusa neman auren nan da ake yi ma wannan yarinya. Ke baki sani ba ne. Saboda haka shi yasa na ce a bari Allah shi zai kawo mana abin da za mu ci. Ai ba ita ke ba mu abin da za mu cin ba. Ko ta ɗauki kayan a lokacin da take ɗauka ba Allah ke kawo ciniki ba. To na kashe ba na son irin wannan.
Shikenan.
Na ga miki. Kada in ji kada in gani. Yawa zan tafi masallaci. Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Yawa na gaya maki fa.
Na ji malam.
To shikenan.
Rashin uwa, rashin uwa bai da daɗi rayuwa.
Wala na son koma faskare amma ban samu dama ba.
Ai ni na Kaciya zan koma tun da sanyi ya zo.
Wallahi shi ne ya na. Wallahi abin da na tunani kama. Alhamdulillah. Dama Hausawa ce sun su daga sama ga sashe ko uban wai ya gasa man ho.
Kamar ya. Kana ga riga ta take wurin ɗauka kuɗi?
Kamar ya.
Kana ga mun riga wurin ɗauka kuɗi.
Wani kuɗin wai.
Yanzu wannan gyaran shi Allah kaɗai sani sai ta ci 500.
To lai dala saka min kakina. Saki min kakina.
To ban riƙe tunan.
An taɓa rasuwa da kai.
Ni ne babba ban riƙe.
Wula bai zan baka ba. 1000 ne ba. 1000 ne. Kana kola 1000 baka. In na baka 1000 na sheshe nan mu. Wula ko me zai faru? Wula bai zan ba da shi ba wula.
To na rantse da Allah sama da ƙasa za ta haɗe.
Dama na bi ka 700 ka kai za su ta 1000 zan baka 200 ka ga na bi ka ciko na.
Sai na kuɗi zan biya ka.
Da girma la na baka kuɗi una sheshe nan mu wula.
Kai shege ne.
Eh wula bai zan ba da kuɗi
To ni in na baka tsinan ne ni.
To zan Kai kuturu ban nan.
Na baka Allah ya tsine min. Kuma kuɗi na.
Na baka shege ne mu.
Ba kuɗi na nan uwarka.
Wula ko sama da kasa zai kuju bala wula.
Na rantse da Allah in sama da ƙasa za ta haɗe.
Wula bai zan
Sai ka ban kuɗi.
Alhamdulillah, Allah na gode.
Ta. To sace ni. Daga ni gala daga ni.
Kai malam kuɗin kare. Ka ga abin da ka zamana ko?
Ka jamna faul. Mun yi penalty. Da ka bari mana doka 700 na baka 300. Shi kenan.
Yanzu da mun ɓoye ba shikenan ba.
Malam. Malam. Malam.
Kai malam kuɗin mu ne fa.
Malam kai.
Dan uwarka.
Malam.
Ma shi kuɗin mu.
Malam.
A'a. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa sande. Lafiya lau.
Lafiya lau.
Madalla. Do Allah ina wata tambaya ne.
To Allah ya sa na sani ba.
A nan layin kake?
Eh, a nan layi nake, ga gidanmu nan baya.
Tambayan da nake yi akwai wani ana ce mai Malam Hudu.
A Malam Hudu ai gidanmu ɗaya da shi.
Gidan ku ɗaya da shi?
Gidanmu ɗaya.
To alhamdulillah ka tsinke gindin ka ba.
Masha Allah.
Abin da yasa nake wannan tambaya.
Eh.
Saboda ka san an ce shari'a ta nuna mana ko za ka ba da aure ko za ka wa aure ka yi bincike.
Tabbas.
Don a samu iri na gari.
Haka ne.
Ɗan Malam Hudun yana neman yarinyan gurina.
Eh.
Ita kuma yarinyan da ke gurina ‘yata. Shi yasa na zo don in bincika in ji.
To, baba ka tambaye ni gaskiya.
Eh, ƙwarai ko.
Ita kuma gaskiya ɗaya ce. Daga ƙinta sai ɓata. Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
To gaskiya Malam Hudu ba mutumin kirki ba ne.
Eh?
Tabbas.
Malam Hudun?
Malam Hudu ba mutumin kirki ba ne. To mu dai ni shekara ɗai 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 shekarar mu 20 da Malam Hudu. Tun da ya zo da yaron nan yana ƙarami, mu ba ma mu san waye mahaifiyar yaron ba. Ya zo da shi yana ƙarami, bai wuce shekara 5 ba lokacin ko 6 ne ya zo da shi gidan nan. Ba mu san wace ce mahaifiyar shi ba, ba mu san waye ba, ya zo ya kama haya. In yaron ya tafi ya tura shi wurin aiki, shi kuma yana kawo, ya kawo wannan da safe, ya kawo wannan da rana.
Me?
Ya mata mana.
Subhanallahi. Shi Malam Hudun.
Sosai.
To na gode, Allah saka da alheri.
In ma kana son ka ƙara shaidawa, ni ka zo har gida, ga gidanmu nan baya. Zan kai ka har ɗaki ka ga tsula tsiyan da yake yi.
Za ka yi man ƙarya?
Kai! Wannan mutum.
Yadda yake tsula zai tsula ma kanshi in Allah da ba zuri'ata.
A to, kar ka haɗa zuri'a da shi.
Na gode.
Kar ka haɗa.
Na gode, na gode. Ba gaira ba dalili. Kawai dai kai lalle shari'a ta yo inda ke DJ go inda yawa na Ni irin wannan inda lafiya na dawo. Inda babu binciken wasu abubuwa wallahi da an shiga. Wato duk irin abin da aka ce shari'a ta tanada wallahi in ba a bi ta ba kuwa to za ku a ga rashin keki. Za a ga rashin daidai.
Gaskiya ne.
Ina Zara'u take?
Zara'u. To babanki na kira.
Ke bari dai. Yawwa san dai. Zara'u. Wannan yaro dan wajen Malam Hudu mai neman ki. To in gaya maki abin ba zai yiwu ke ma hiki. Ubansa ma ba mutumin mutunci ba ne a garin nan. Yanda kika san kare haka mahaifin shi yake. Gidan gala yake kwana shi uban, gidan gala. Tabbas gidan gala yake kwana. To saboda haka wannan aure ba zai yiwu ba. Ba ma zai yiwu ba ma, amma cire shi a zuciya kamar yadda na cire shi a zuciya na duk ku cire shi a zuciya. Allah kawo mana mafi alheri.
Amma malam laifin wani kuma sai ya shafi wani.
Ya ma shafa, wai ke me yasa ke man haka ne? To ya shafa. Ke ni na ga ma kina so ne ai abin ne. Ba fa na son irin wannan fa. To ba za a yi ba. Ba a yi. Yawa, ke kin ji Zara'u. Wallahi tallahi. Haihata haihata. Sai na dawo.
To a dawo lafiya malam.
Some carry on the.
Uba kuma a gidan gala? Allah kai mana maganin masifa.
Rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa bai da daɗi rayuwa. Rayuwa cikin duhun tsanani.
Zara.
Mama.
Haba Zara. Da ranki da lafiyanki kama zuba tagumi kamar wacce aka yi mata mutuwa? To kin ga ba dai auren yaron nan da aka hana ki ba ne, ki kwantar da hankalinki. Idan Allah ya sa rabanki ne za ku yi, sai ki ga yin auren cikin kwanciyar hankali da natsuwa, kin ji ko? Ki daina sa damuwa a ranki. Tashi ki shiga ɗaki mana, tashi da Allah.
Rashin uwa bai da daɗi rayuwa. Rayuwa cikin duhun tsanani. Na rayuwa na tashi bakin ciki zuci da nishi. Rashin uwa bai da armashi
Yawwa, alhamdulillah.
Ah, na gajiya.
da dariya.
Lafiya lau.
Sanu, yawwa.
Yawwa, san dai.
Da zan fita za kai kuma.
Eh, zan fita ne.
To alhamdulillah gashi kuma na zo.
To, ka zo da me?
Na zo ne maganan yarinya. Yau kusan wata 3 ba a neme mu ba, shine na zo in ji ya ake ciki.
Eh. Malam Hudu.
Eh.
Wannan watanni da ka lissafa haka ne, kuma ba za a neme ku ko ba halin a neme ku, kuma dole ne ka ji shiru, kuma ga abin da yasa za ka ji shirin. Kamar yadda ka zo ka binciki abin da ake ciki, zan kuma gaya ma abin da ake ciki.
Eh.
Malam Hudu, kai dai ba mutumin kirki ba ne a garin nan. Kai ba wanda kake neman ma kanka mutunci ba ne a garin nan, Malam Hudu. Malam Hudu, kai baka taron abun kunya a nan garin. Kai Malam Hudu, inda kake jaye-jayen ka kake kaiwa can kana ma sha'aka ba abin da ba a gaya ba, saboda haka ƴata ba ta ba ƴarka, kar ka sake zuwa nan dan neman ƴarka, dan neman ma ɗanka ƴata. Na gaya ma.
Ikon Allah. An samu wani ya je ya yi gulma na kenan. To bara ka ji. Qur'ani yarinya fa sai an ba mu ita. Wallahi dan kuma da kake maganar cewa wai ni ba mutumin kirki ba, ba wai san abin da matarka ta yi, kila ma mun haɗu da matarka a gidan gala.
To in
Amma kawai an mun sharri, to wallahi yaron nan ma wallahi shi ya ja mun.
kun haɗu da ita a gidan gala sai me to? Amma baka san matata bace, kuma baka tabbatar da matata bace. Saboda haka kai da ake gani gidan gala, kai da kake ɗauko ƴaƴan gala, kai mai bin son salon gala, gashi nan na ga alamu kuma na tabbatar.
Wallahi yaron nan inda a ce ya tabbatar ni na haife shi, ni na gaje shi. Qur'ani na rantse Allah yaron nan ba zai yi aure ba. Ga nan yanzu ina zaune zaman lafiya ko auren fari ban yi ba. Amma kuma tun da ka ce haka, in dai har ka ga yarinyanka da ciki, ka ganka an ɗin mata ciki, to wallahi ni ne.
Na'am. Na'am. To ciki kai wasan yanda aka yi aka same ka, dan kai mai wata ciki, wasan yanda aka yi aka same ka.
Na dai gaya maka yaƙi, yaƙi.
Ka gane? Ni kuma in dai ƴata ce wanda na haifa jini na ba in Allah da ba za a yi mata ciki ba.
Yawwa, na dai gaya maka.
Kai ka mata, kamar yanda aka yi cikin aka same ka haka za ka yi mai ƴar tau, to kurwanta kur har abada.
Eh.
To kaji, wallahi baka isa ba. Baka isa ba.
Rashin uwa bai da daɗi
Kowane ne kai baka isa ba. In kai ni duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha wallahi tallahi. A
rayuwa cikin duhun tsanani.
ba gaira ba dalili. Kai bari ka ji ni in gaya maka. Wallahi tallahi ka kuka. Kai duk abin da kake ji ni ina ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
Allah ya riƙe.
Na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Madalla. Sanni da ƙoƙari.
Ya sannu.
Ka san yanayi yanda yake.
Eh, gaskiya ne.
Na san abin da kake bi na baya.
Eh.
Wai ba ban san su ba.
Eh.
Na san da can ka haɗa min kayayyaki na 500. Shine yanzu kuma za ka sake haɗa min wasu irin su ya zanto 1000 kenan.
Gaskiya ba zai yi ba, kasancewan na baka bashi kwana 2 da na wuce ba kawo kuɗi ba, kuma yanzu a ƙara ma, kuma ka san shagon nan ba nawa ba ne.
Ni ba wani abin da zan ce ma.
Salamu alaikum.
Eh? Wa alaikum salam.
A garin ya ayyuka, akwai mantina kuwa?
Lafiya.
Barka da yawa. Na wuni, ya ayyuka, ya ƙoƙari, ya yi kyau.
Yawwa sande, lafiya lau, lafiya lau. Alhamdulillah. Ikon Allah, ta nan wajen ka biyo?
Wallahi tana nan na fitowa.
To, alhamdulillah.
Ya iyalan, ya akwai mantina ko?
Eh, akwai mantina.
Dan shiga ka ɗauko mu.
Baba ka yi haƙuri, gaskiya ba zan samu daman baka bashin nan ba. Ya haƙuri.
A baba, me ke faruwa ne?
Abin da ke faruwa, bashi na ɗauka kwanaki na 500.
Eh. Allah sarki.
To, sai kuma yanzu na zo a ƙara min wani na 500 ya zama 1000 kenan.
Allah sarki.
Na ce mashi zan kawo mashi 1000 shi. Ba da daɗewa ba.
Gaskiya ne.
Sai ya ce sam, ya ƙi ƙasa ya ce shi ba zai bani ba.
Sarki.
Abin ya zama abin da ya zama.
Bari ya fito insha Allah, ba zai gagara.
Ko?
In Allah ya dawo.
Kai, aiko dai
A gashi.
Yawa. Godiya nake. Ah, nawa ne kake bin baba?
Eh, an bi shi 500 kuma yana son Lipton da siga ne.
To ya Allah ka shiga ka haɗo mai da abin da yake buƙata da Allah. Ka shiga yanzu ka fito insha Allah.
ikon Allah.
Yawa.
Na gode Allah shi albarka. Kaji.
Amma amma.
Na gode.
Ba damuwa insha Allah.
Allah saka da alheri.
Amma amma.
Allah shi albarka.
Amin ya Allah.
Kai.
A gashi baba.
A'a. Na gode.
To ba damuwa ba.
Na gode.
Ba damuwa insha Allah. Ya yawa, zo ka ansa kuɗin.
Ikon Allah. A'a.
Allah.
Na gode.
To ba matsala ba.
Ba nuri in wuce a.
Rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa bai da daɗi rayuwa. Rayuwa cikin duhun
Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da zuwa malam.
Yawwa, sande. Yawwa. Kin ga dan arziki irin albarka.
Waye shi ne?
Yaron nan ne surukinmu na da. To na tafi shagon yaron nan. Da na tafi shagon yaron nan don in ƙaro wani bashin dama yana bi na bashi. Zan haɗa in biya shi. Yaron nan ya shafa wa idon shi toka. Ƙememe ya hana ni. Ya ce daidai ma da cingam. Wannan ba zai sake bani bashi ba. Muna cikin wannan ina roƙon shi sai ga shi wannan yaron da muka hana shi wannan yarinya. Sai ya ce muka gaisa ce babu menene na ce a kaji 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 kaji. Sai shi yaron sai ya ce baba ba zan sake baka komai ba. Sai yaron ya ce menene? Sai na ce a'a bashi yake bi na. Ce kaji sai ya kira yaron da ya kira yaron sai ya ce nawa kake bin baba ya ce kaza ne. Ya ce ƙara mai wancan irin wancan wanda ya karɓa duk zan haɗa in biya ka. Sai ya cire kuɗi.
Ai ko dai ga biredi.
Eh mana sai ya cire kuɗin. Sai ya bashi ya ce baba je ka.
To ala amfani.
Na ce eh ce ni ce ni abin ma har ya ma ba da kunya. To shin yanzu tsakani da Allah me zai hana ba za mu dawo da yarinyan nan ba ya ci gaba da neman ta?
Malam ƙara a bata ce inda aka kai ta malam.
Ke fa halin ki kenan. To ban san abin da kika hango ba. Kin gani? To ungo ni zan shiga ɗaki.
Kuma da shiga da shi bari ɗan ɗebi ruwa.
Ki shiga da shi? To shikenan.
Sai in shigo.
Yawwa. Kai kai kai.
Rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa bai da daɗi rayuwa. Rayuwa cikin duhun tsanani.
Wayo rashin uwa, rashin uwa, ta sa yau kuka. Wayo rashin uwa, rashin uwa, ta sa yau kuka. Wayo rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa.
Rayuwa ya yi sheni rashin uwa.
Yan mata. Sannu. Ya gai. Na ga kina ta duba duba kaman kin yi makuwa ko kin rasa wani waje.
Wallahi malam, yanzu ma na shigo garin.
Na ga fuskanki kamar irin 'yan Maiduguri nan ne ko?
Wallahi malam, ina tambayan wani gida ne.
Gidan wa kike?
Nan gidan mai anguwa.
Kwantar da hankalinki, in ni ne unguwa ne da ni da shi haka muke.
Allah.
Hausawa suka ce tip da taya ko?
Eh.
To yanzu tun da dai na ga gabaki ɗaya a gaje kike. Ki zo mu je, ki je gidana. Ki yi wanka, ki kwanta, ki bacci, ki huta. Kin ga in yamma yayi rana dan sauka, sai mu je in kai ki yamma.
Malam, daga tambayan gidan mai anguwa kuma sai ka ce in je gidanka in huta akan me? Kawai fa gidan zaka nuna min in je.
Mai takobin yarinya. Abin da nake tunani ke ba shi kike tunani ba. Kin gane? Mu je in kai ki.
To mu je.
A shiga gaba to. Hai. Hai. Eh, mu je, mu je, mu je, mu je.
Ni fa ka san Allah ya ne yake shiru.
Eh.
Wata ran sai dai ka ji na wani gida.
Ni kaji nake dubawa ma da ran. Yaron nan Allah zai kashe kai. Na rantse ma da Allah. Tunani ko da yaushe. Kan mace ka tsaya kana tunani. Haba. Haba. Kai. Na rantse ma da Allah. Wallahi akan mace za ka zo ka kashe kanka da tunani. Ka daina. Ya idan an ce ba za a baka yarinya ba sai ka buga da damu ma kanka.
Kuma kai me ke damun ka ne?
Wallahi tunani na bai wuce yarinyar nan Zara'u ba.
Ka ji ko? Ka ji ko? Ka ji ko? Haba.
Wa kai Zara'u nan tara ka haife ko koko. Ka duba irin wulakancin da aka maka fa a kanta. Aka yi ma ubanka. Duk ba za ka hakura ba?
Haba. Sai ka ce wanda bai da zuciya. Ni fa ka gani nan a lokacin da na yi tashin soyayya. Allah ko hannu kika nuna ma abokina na rabu dai.
Lalle baka san soyayya ba.
Allah.
A baka san soyayya ba.
Na Romeo. Ina Juliet ɗin take?
Ai ni akan soyayya zan iya rabuwa da duk wani abokaina. Ai soyayya ta fi abu.
A mahaukaci ne.
Ka tafi?
Ta gigita shi.
Wallahi ya tafi.
Wallahi ta gigita shi.
Wallahi.
Anya babu asiri ko a cikin wannan al'amari.
Tunanin da nake so in fara kenan.
A ai ku soyayyan da kuka yi. Mu yanzu na zamani muke.
To dan zamani.
Yan zamani ne gaskiya.
A yan zamani ne. Gashi na ai tana gasa ka.
Bashi kaga. Allah baka da Zara'u.
To.
Kuma mutu tare babu abin da ya dame mu. Tashi mu ce.
Bari mu je. Allah ya kiyaye.
Amma na gode.
Allah ya kiyaye na Zara.
Wannan waje.
Shi ya aje.
A cikin nawa ne.
Naka ne? Kai in je in sha giya. Kila ba tashi bace.
Sauka lafiya.
Yaron nan bai da hankali.
To ina hankali anan.
Sayo kuka, wayo rashin uwa, rashin uwa. Sayo kuka, wayo rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa, rashin uwa.